Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar Labour, Mr. Peter Obi, ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya fito ya fayyace gaskiya game da rayuwarsa. Obi ya bayyana haka ne a wata ganawa da ya yi da manema labarai a ranar Laraba a birnin Abuja. A yayin ganawar, Peter Obi ya ce, "Ina kira gare shi Tinubu ba tare da ɓata lokaci ba da ya yi abu mai sauƙi ya bayyana wa al'ummar ƙasar nan da yake mulka ko shi wane ne domin kawar da wani shakku. Ya kamata ya sanar da duniya asalin sunansa da ƙasarsa da inda aka haife shi da iyayensa da makarantun sakandare da na firamare da ya halarta da jami'ar da ya halarta da kuma takardun shaidar kammala karatunsa." Hakan na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar a lokacin wani taron manema labarai ya zargin cewa Tinubu ya gabatar da takardun bogi domin tsayawa takarar shugaban ƙasa. Batun asalin Bola Tinubu da karatunsa lamari ne da ke janyo cece-kuce tun lokacin da shugaban ƙasar ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaba. Tuni dai jami'ar jihar Chicago da ke Amurka, wacce Tinubun ya bayyana cewa ya halarta, ta saki bayanai da suka tabbatar da cewa ya halarci makarantar, inda ya samu shaidar kammala karatu ta digiri. Sai dai har zuwa yanzu 'yan takarar shugaban ƙasa na manyan jam'iyyun adawa guda biyu a zaɓen watan Fabrairun shekarar 2023 na nuna shakku tare da cewa suna da shaidun da ke nuni da cewa Tinubu ya yi amfani da takardun bogi ne domin samun damar yin takara. To nan kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Isa da Sabon Birni daga jihar Sokoto, Abdulkadir Jelani Ɗanbuga, ya rasu. Honorable Ɗanbuga, wanda ɗan jam'iyyar APC ne, ya rasu cikin daren ranar Talata sakamakon gajeriyar jinya. Ya rasu yana da shekaru 62 a duniya. Dan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar Sabon Birni ta Kudu, Aminu Almustapha Boza, shine ya tabbatarwa da kafar yada labarai ta BBC da rasuwar marigayin. To nan kuma wata kotun soja ta musamman da ke zamanta a Abuja ta yanke hukunci ga wani babban hafsan sojin ƙasar nan mai suna Manjo Janar Umar Muhammad bayan da ta same shi da laifin satar miliyoyin nerori daga kamfanin kula da kadarorin rundunar sojin ƙasar nan. Tun da fari kotun ta samu Janar Umar Muhammad da laifuffuka 14 daga cikin tuhume-tuhume 18 da aka yi masa. Babban sojan ya riƙe matsayin manajan darakta a kamfanin kula da kadarorin rundunar sojin Najeriya ko Nigerian Army Properties Limited, inda aka same shi da laifin tafka sace-sace. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa an yi wa Janar Umar Muhammad shari'a ne akan tuhume-tuhume 18 da ke da nasaba da yin takardun jabu da salwantar da dukiyar al'umma da haɗa baki domin aikata laifi da makamantan hakan. Sai dai wanda ake zargin a baya ya musanta aikata dukkanin laifuffukan da ake tuhumarsa a kai. Amma a zaman da aka ci gaba da gudanarwa a ranar Talata inda aka yanke hukuncin, kwamitin mai wakilai takwas ƙarƙashin jagorancin Manjo Janar James Inyam ya bayyana cewa an samu babban hafsan sojin da aka yanke wa hukunci da laifuffuka 14 daga cikin 18. Bayan haka hukuncin da ya yanke, kotun ta bayar da umarnin da a ɗaure babban jami'in da aka yanke wa hukuncin shekaru 5 a gidan kaso a bisa wasu laifuffukan da ya aikata. Su ma kuma suna da shekaru 7, akwai kuma masu ɗauke da shekaru 2. Kwamandar runduna ta musamman ta sojin Najeriya da ke aikin Operation Safe Haven kuma babban kwamandan runduna ta uku ta sojin Najeriya ɗin, Manjo Janar AE Abubakar, ya ce rundunar na ƙoƙarin kawar da duk wasu makaman da aka mallaka ba bisa ƙa'ida ba da suka hada da albarusai da makamai a yankin da yake kula da shi na jihohin Filato, Kaduna da Bauchi. Kwamandan ya bayyana haka ne a ranar Talata 10 ga watan Oktoba shekarar 2023 a yayin wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato. Da yake jawabi a yayin taron da ƙungiyar Mishkam Mwaghavul ta shirya, ya ce ya amince cewa ta hanyar taron ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato baki ɗayanta za ta fara samun zaman lafiya mai ɗorewa. Ya ce yafiya Wato yafewa juna shi ita ce hanya mafi sauƙi wajen kawo ƙarshen rikicin da ƙaramar hukumar Mangun ke fuskanta. Janar Abubakar ya bayyana cewa ya kamata hukumomin da abin ya shafa su kawar da duk wani lamari da ka iya rura wutar rikici a tsakanin al'ummomi domin kawo ƙarshen tashe-tashen hankula. To a nan ma rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan bindiga fiye da 100 a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan. Hakan na zuwa ne bayan babban hafsan sojin wato bayan da babban hafsan sojin Najeriya Janar Christopher Musa ya umarci dakarunta da su bi 'yan bindigar har maɓoyarsu domin kawar da su. Rahotanni sun ce sashen sojin sama na rundunar Operation Hadarin Daji ita ce ta yi wannan aiki bayan samun bayanan sirri da ke nuni da cewa 'yan bindigar suna kan hanyarsu ta kai hari a wani ƙauye. Majiya daga rundunar sojin ta ce dakarun rundunar sun yi amfani da jirgin sama wajen kashe 'yan bindigar da ke tafiya a cikin ayari da a kan babura a yankin Ɗan Sadau na ƙaramar hukumar Marin. Akwai kuma raunata wasu 'yan bindigar da dama a yayin arangamar da suka yi da sojojin. Hakan na zuwa ne ƙasa da kwana guda bayan da babban hafsan sojin Najeriya Janar Christopher Musa ya umarci dakarun nasa da su gaggauta kawar da 'yan bindigar da ke addaba al'ummar ƙasar nan, musamman ma a jihohin arewa maso yamma. To a nan ma rundunar sojin saman ƙasar nan ta samu ƙarin jiragen samfurin Diamond 62 ko kuma DA-62 guda biyu. Babban hafsan sojin saman ƙasar nan Air Marshal Hassan Abubakar shine ya bayyana hakan a wani takaitaccen biki da aka gudanar a Ilorin, jihar Kwara. Da yake kaddamar da jiragen, babban hafsan sojin saman Najeriya ya bayyana cewa jiragen guda biyu na cikin jiragen yaƙi guda huɗu da gwamnatin tarayya ta siyo a shekaru 2 da suka gabata, kuma jiragen na farko sun iso tsakanin watannin Fabrairu da Yulin shekarar 2023, kuma tuni aka fara amfani da su wurin inganta tsaro a ƙasar nan. A yayin da yake kira ga jami'an da za su kula da jiragen da su yi aiki cikin ƙwarewa, Air Marshal Abubakar ya gargaɗe su da su kuma tabbatar da gudanar da aiki da jiragen yadda ya kamata domin inganta ayyukan rundunar. Nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce ta yi nasarar ceto mutane 171 da aka yi garkuwa da su, kuma ta hallaka wasu da ake zargin masu garkuwa da mutanen ne su biyar a jihar. Ta samu wannan nasara ce tun daga ranar 1 ga watan Yuli zuwa ranar 30 ga watan Satumba shekarar da muke ciki, a ƙoƙarinta na daƙile ta'addanci da matsalar garkuwa da mutane da kuma fashi da makami da sauran laifuffuka makamantansu. Da yake jawabi ga taron manema labarai da ya gudana a shalkwatar rundunar da ke Katsina, kakakinta ASP Abubakar Sadiq ya ce a jimlance rundunar ta kama masu laifi sama da 1000 a cikin kyasa-kyasai 853.
Har ila yau a wannan yunkuri ko ƙoƙari na wannan runduna tamu, mun samu nasarar kama kimanin mutane 53 da ake zargi da laifin fashi da makami. Mun kuma nasarar kama mutane 82 wayanda ake zargi da aikata laifin sata da garkuwa da mutane. Mun samu nasarar kama mutane 73 da ake zargin su da laifin kisan kai. Har ila yau mun samu nasarar kama kimanin mutane 90 bisa zargin aikata laifin fyaɗe, da kuma nasarar kama kimanin mutane 707 bisa zargin su da hannu a cikin wasu laifuffuka da suka haɗa da cultism da dai sauransu. Wasu kuma an same su da muggan makamai da kuma muggan ƙwayoyi kamar yadda kuke gani haka, da kuma wayoyin sata. Har ila yau rundunar ta samu nasarar kuɓuto kimanin mutane 171 wayanda aka sace kuma garkuwa da su, kuma mun yi nasarar hallaka 'yan bindiga biyar da kuma ƙwato muggan makamai kamar haka. Rundunar ta samu nasarar ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda huɗu kamar yadda kuke gani a nan kusa da ni, da kuma bindigu ƙiran gida wato locally made guns guda shida. Har ila yau mun samu nasarar Ƙwato harsashen bindiga kimanin 517.
To yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda akalla mutane 20 ne aka tabbatar sun mutu sakamakon barkewar cutar mashako a jihar Kaduna. Babban jami'in hukumar kula da lafiya a matakin farko na ƙasa, Dr. Faisal Shu'aibu, shine ya bayyana hakan a ranar Laraba, inda ya ce an samu mutane 156 waɗanda suka kamu da cutar a jihar da ke arewa maso yammacin ƙasar nan. Da yake zanta da manema labarai a cibiyar kula da cutar mashako ta jihar Kaduna da ke asibitin koyarwa na Barau Dikko a babban birnin jihar, Shu'aibu ya buƙaci jama'a da su bi ƙa'idojin kiyayewa da aka gindaya su kuma lura da alamun cutar domin samun kula a cikin gaggawa. A cewarsa, jihar Kaduna tana mataki na shida a cikin jihohi bakwai da suka fi yawan masu cutar mashako. Tun a watan Maris da aka fara samun ɓullar cutar a Kaduna, mutane 156 ne suka kamu da ita, sannan kusan mutum 20 ne suka mutu. To a nan ma alƙaliman da gwamnatin jihar Zamfara ta fitar na nuni da yadda aka tabbatar da kamuwar akalla mutane 1,188 da cutar kwalara, wato da cutar kwalara a sassan ƙananan hukumomin jihar 14. Matsalar da masana ke alakantawa da rashin tsaftataccen ruwan sha. Alƙaliman, wanda ma'aikatar lafiya ta jihar ta bakin kwamishina Aishatu Anka ta sanar, sun nuna cewa an samu wannan adadi na masu fama da cutar ne tun daga watan Disambar bara zuwa yanzu. A cewar kwamishiniyar, wacce ke bayar da alkaliman a yayin isar da wasu kayayyakin kula da masu cutar ta kwalara a cibiyar kula da su da ke birnin Gusau, ta ce cikin wannan alkaluma akwai mutane 40 da cutar ta kashe a cikin watanni 10 da suka gabata. Kwamishiniyar ta ce duk yadda aka yi nasara yakar cutar a ƙananan hukumomin Gusau da Anka da Bakura da kuma Bukkuyum, amma ana ci gaba da ganin waɗanda suke kamuwa da ita a sauran sassan jihar. Waɗannan alƙaluma na masu fama da cutar kwalara dai na zuwa ne a daidai lokacin da cutar mashako diphtheria ta ɓulla a jihar ta Zamfara, inda zuwa yanzu aka tabbatar da mutane 50 da suka harbu da ita, ciki har da biyu da cutar ta kashe. To nan kuma asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa yara mata kimanin miliyan 7.600 a Najeriya, mafiya yawa daga yankunan arewacin ƙasar nan, ba sa samun damar yin karatu. Wakiliyar UNICEF a Najeriya, Cristian Munduate, ita ce ta bayyana hakan a gidan gwamnatin jihar Kano a yayin bikin tunawa da ranar yara mata ta duniya ta shekarar 2023 da aka yi wa taken "Lokacinmu ne yanzu, haƙƙinmu, makomarmu." Ta ce a yayin da nasarorin da 'yan mata ke samu ke bayar da ƙwarin gwiwa ga sauran mata a wasu sassa na duniya, yara mata miliyan 7.600 a Najeriya, mafiya yawa daga yankunan arewa, ba sa samun wannan dama ta karatu. Abin ban tsoro shine Najeriya na da kaso 50 cikin 100 na yaran da ba sa zuwa makaranta a faɗin duniya, amma duk da haka kaso 9 cikin 100 na matalautan mata ne ke da damar zuwa makarantar sakandare. Wannan ba ƙididdiga ba ce kawai, kira ne na a tashi tsaye. Amma koyaya a cikin waɗannan ƙalubalen muna samun ƙwarin gwiwa a yau da gobe. Ta ƙara da cewa a yayin da Kano ke matsayin ta biyu a jerin 'yan matan da ba sa zuwa makaranta a Najeriya, lamarin da ya nuna akwai tsananin bambance-bambance wajen samun ilimi, akwai kuma buƙatar a ƙara jaddada canjin wajen samar da ilimi. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sanan za ku ji cewa masana'antun Najeriya sun yi kwanton kayan fiye da naira biliyan 271 a cikin watanni 6, a cewar hukumar man ta masu mallakar masana'antu a Najeriya. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu labaran. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube Ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi-ɗuminsu a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya, MAN, ta ce 'ya'yanta sun yi kwantai na kayan naira biliyan 271 da ɗoriya a watanni 6 na farkon shekarar 2023 da muke ciki. Rahoton tattalin arzikin Najeriya na rabin shekara da ƙungiyar ta fitar ya nuna kayan da masana'antu suka sarrafa da suka yi kwantai a watanni shidan sun haura kwantan biliyan 187 na naira da suka yi a irin lokaci makamancin wannan a shekarar 2022 da naira biliyan 85. Rahoton ya alakanta asarar da suka yi da matsin tattalin arziki wanda ya kawo raunin aljihun masu sayan kayayyakin masana'antun a Najeriya. Ƙungiyar ta bayyana cewa masu masana'antun sun tafka asarar ce duk da kuɗaɗen da suka kashe a tsawon lokaci sun ƙaru zuwa naira biliyan 192 har ma da ɗigo 8 daga naira biliyan 178.3. Ta bayyana cewa ƙarin kashin kuɗin ya faru ne a sakamakon faɗuwar darajar naira daga naira 462 zuwa naira 901 a kan dala guda a tsawon wannan lokaci. Nan kuma wani rahoto da jaridar Financial Times da ake wallafa ta a birnin London ya fitar ya nuna da cewa sauya fasalin tattalin arzikin Najeriya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, alamu sun yi nuni da cewa ba a yi tafiyar da ƙasa, wato ba ya tafiyar da ƙasar nan kamar yadda aka tsara tun da fari. Jaridar dai ta ce duk da cewa Tinubu ya fara da cire tallafin man fetur, abubuwan da suka faru a cikin watanni hudun da suka gabata sun nuna cewa dole ne gwamnatinsa ta tashi tsaye wajen ceto Najeriya. Jaridar ta Financial Times ta shawarci shugaba Tinubu da ya daina bayyana tsare-tsaren tattalin arziki ba tare da tunanin yadda za a aiwatar da su ba. A cewar jaridar, a cikin watanni 4 da fara shugabancin ƙasar nan, akwai alamun taɓarɓarewar al'amura da dama daga gwamnatin tasa. Rahoton ya yi nuni da cewa cire Godwin Emefiele, wato tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, ya tayar da ƙura, domin kuwa a maimakon a samar da ci gaba sai al'amura suka sake rincaɓewa. Dangane da yadda sabbin shugabannin Babban Bankin Najeriya za su daidaita tsarin hada-hadar kuɗi kuwa, rahoton ya ce sabon shugaban bankin zai iya ƙara yawan kuɗin ruwa domin daƙile hauhawar farashin kayayyakin da ke addabar 'yan Najeriya a halin yanzu. Tuni dai wasu tsare-tsare da shugaba Tinubu ya ƙaddamar suka jefa ƙasar nan cikin matsin rayuwa, inda kayan masarufi ke ci gaba da yin tashin gwauron zabi. To daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban mulkin sojin ƙasar Mali, Kanal Assimi Goita, ya tattauna ta wayar tarho da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin akan batun haɗin gwiwar tattalin arziki da tsaro a tsakanin ƙasashen biyu. A wata tattaunawa ta wayar tarho, na yi magana da shugaba Putin game da haɗin gwiwarmu a fannin tattalin arziki da tsaro da kuma yaƙi da ta'addanci. Na kuma nuna godiyata ga dukkanin goyon bayan da Rasha ke baiwa Mali, in ji Kanal Assimi Goita na Mali a wata sanarwa da aka wallafa a shafinsa na X. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta fitar ta kafar sada zumunta ta Telegram, ta ce shugabannin biyu sun sake jaddada aniyarsu ta ƙara inganta hulɗar kasuwanci da tattalin arziki da haɗin gwiwa domin samar da tsaro da yaƙi da ta'addanci. Ƙasar Mali ta nuna jin daɗinta ga taimako daban-daban da Rasha ke bata. Wannan ita ce tattaunawa ta wayar tarho ta uku a tsakanin shugabannin biyu cikin watanni. Kamfanin sojin hayar Rasha na Wagner na taka muhimmiyar rawar gani a Yaƙin da sojojin Mali ke yi da tsaffin 'yan tawayen Abzinawa a garin Kidal, ciki har da ƙwace garin Anefis mai matuƙar muhimmanci a ranar 6 ga watan Oktoba, bayan da aka kwashe kwanaki ana gwabza ƙazamin faɗa da sojojin ƙasar. A nan kuma ga alamun cewa ana ci gaba da yunƙurin diflomasiyya wurin nemo hanyoyin samun abinci da sauran kayan agaji zuwa Gaza da kuma samar da hanyar tsira ga wasu mazauna. Amurka ta ce tana tattaunawa da Isra'ila domin taimakawa wajen yin jigilar fararen hula waɗanda ke fama da hare-haren bama-bamai da Isra'ila ke kaiwa a kan Hamas a cikin kwanakin nan. Kakakin tsaron ƙasar na fadar White House John Kirby ya ce gwamnatin Shugaba Biden na son ganin an buɗe wata amintacciyar hanyar shiga da kayayyakin agaji. Wani jami'in tsaro na Masar ya shaida kafar yatsa labarai ta BBC cewa ana tattaunawa a cikin gaggawa domin ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Mr. Antonio Guterres ya ce dole ne a ba da izinin shigar da kayayyakin agaji zuwa zirin Gaza. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar Birmingham City ta naɗa Wayne Rooney a matakin sabon kociyanta. Tsohon ɗan wasan tawagar Ingila mai shekaru 37 ya koma ƙungiyar da ke buga gasar Championship a kan yarjejeniyar kaka uku da rabi. Rooney ya maye gurbin John Eastridge, wanda aka kora a ranar Litinin bayan watanni 15 da ya ja ragamar Birmingham. Wannan dai shine naɗin farko da sabon wanda ya mallaki ƙungiyar, ɗan ƙasar Amurka mai kamfanin Shelby Companies Limited, ya yi tun bayan da ya karɓe ta a watan Yuli. Rooney zai yi aiki tare da mataimaki tsohon ɗan wasan United Ashley Cole, wanda shine mataimakin mai horar da matasan Ingila 'yan ƙasa da shekaru 21. Haka kuma John O'Shea shi ma zai tallafa wa Rooney, wanda shine mai horar da tawagar ƙwallon ƙafa ta Jamhuriyar Ireland. Lionel Messi ba zai je buga wasannin aro a wata ƙungiya ba idan an kammala gasar tamola ta Amurka, a cewar Guillem Balague. Ana ta alakanta kyaftin ɗin na Inter Miami mai shekaru 36 da cewar zai koma taka leda a Barcelona ko kuma gasar tamola ta ƙasar Saudiyya. Inter Miami an fitar da ita daga karawar a cikin gurbi a ranar Asabar bayan da Cincinnati ta doke ta da ci 1-0. Za kuma a kammala kakar wasanni ta bana a ranar 21 ga watan Oktoban nan. Kaftin ɗin Argentina, wanda ya lashe kofin duniya a Qatar a shekarar 2022, ya buga mintuna 72 a gasar Amurka a cikin Satumba a yayin da ya yi fama da rauni. Idan aka kammala gasar ƙwallon ƙafa ta Amurka a MLS, Argentina za ta buga karawar neman shiga gasar cin kofin duniya da Uruguay a ranar 17 ga watan Oktoba. Haka kuma za ta yi karawar hamayya da Brazil dai a fafatawar neman shiga gasar cin kofin duniya na ranar 22 ga watan Nuwamba. Daga nan sai Messi zai ɗauki hutun watanni guda. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairin sa, amin.